To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, mu taimaki juna, barkanmu da dare. Za mu ɗan ba da ɗan abin da ya sawwaƙa kaɗan daga ciki. Kamar yadda muka faɗa, muna layi na jalabi. Insha Allahu akwai jalabi na ainihin ya ja'ibu. Sirri ne wannan babba wanda in dai mutum ya daure ya yi shi, insha Allahu zai sami buɗi da samun manya-manyan kuɗaɗe insha Allahu. Kamar yadda aka sani, ana zana ainihin hatimi musallasin Garzali, sai ka amma ɗurin da za a masa bayan ka fitar da musallasin, to sai ka sa ɗaya can gidan, ka sa biyu can saman, ka sa uku. To za ka ga ya baka ko ina bakwai bakwai. To haka yake, ɗaya, biyu, uku kawai ake ɗurawa a ciki. Za ka ga ko ina ya zama bakwai bakwai. To in ka gama, ana samun ma'uwardi da kafur a kwaɓa su, da su za a ainihin zana, za a kwaɓa. Idan aka kwaɓa su kai, sai a sami jan kajiji da jan algarib da jan gauta, sai ka samu turaren jawul ja shi ma, sai ka samu ƙashin madandatsa, sai ka haɗe su, ka cakuɗe su da wancan ma'uwardin su zama turare. Shine turaren aikin. To abin da ake karantawa ya ja'ibu ce 77,777. Amma duka dubu za ka ja ya jadaba ya ilu, ajib ya jadaba ya ilu wal jinnu jaljabadishu. Ajib ya jadaba ya ilu wal jinnu jaljabadishu. Ƙafa ɗaya. Duk in ka zo dubu haka za ka karanta. Da haka ake karanta 77,777. Ana sa buƙata a rijiyar hatimin. To alfarma annabi, amma ba dole sai zama ɗaya ba. In ka samu kuma zama ɗayan ma ba damuwa. To insha Allahu ana samun manya-manyan mutane su zo wajen mutum da harka. Kuma ko ɗan kasuwa ne ya kawo ma aiki, za ka iya mai wannan. Insha Allahu ana dacewa.